Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Hikima na marubuciya Shatu, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Yau Abdallah ba zai zo ba ne? Kaina na girgiza mata kawai saboda bakina ya yi min nauyi, kuma haka kurum ba na son yawan magana idan ba dole ce ba. Da na koma gida, mama tana ɗakinta, don haka can na same ta muka gaisa. Ta kura min ido tamkar mai son gano wani abun. Ni dai miƙewa ne kawai na fita zuwa ɗakina. Tun daga wannan ranar shi kenan muka ƙulla da zaman ɗaki, kai ka rantse ka ce nan aka haife ni. Na daina yawan surutun da nake a baya. Abinci bai fi sau ɗaya nake ci a rana ba, duk na bi na rame na lalace. Mama sai ta tambaye ni kamar sau 5 a rana me ke damuna, amsa ɗaya ce, babu komai. Sai wani lokacin na ce kaina yana min ciwo, kuma ba ƙarya nake ba, kullum da shi nake wuni nake kwana. Hakan ya fara tsoratar da mama. Baffa kam ya san dawan garin. Ya dai zuba min ido ne duk da wasan ɓuya nake mishi saboda bana son mu haɗu ya ce na tura mishi Abdallah. Hakan ya sa kawai na yanke wa kaina shawarar daina zaman falo. Shi ma baya nema na Hamma Musaddiq shi da matar shi tamkar an yi ruwa an ɗauke ni. Tashin hankalin da nake ciki bai bar ni na fahimci Anty Fadila fushi take da ni ba. A haka a daddafa ne sati 2 da faruwar abin, idan kuka kalle ni sai kun yi min kuka saboda ina cikin mutanen da ke saka damuwa a ransu. Ina cikin mutanen da ke zafafa abu, ba sa taking things easy kwata-kwata. Da daddare kamar kullum ina ɗaki na, mama ta tafi ɗakin Baffa, yana kwance yana kallon network news. Da ke har ƙarfe 9 ta yi, zama ta gefen cike da damuwa ta ce, "Ni kam kamar baka san halin da Hikima take ciki ba a gidan nan. Ka tattara mu ka watsar." Gyara zaman shi ya ce, "To me zan ce muku? Kunyar idanunta nake Maman Musbahu saboda abu take so. Ban da shi ba zan iya bata ba. Inda ina da ƙarfin ikon aura mata Abdallah, wallahi sai na aura mata shi. Amma yaron gabaki ɗaya ya ba shi da niyyar alkhairi. Dan da yana son ta to zai turo mahaifin shi mu yi magana. Amma ya ƙi. Kuma na yi niyyar idan mahaifin shi ya zo ko shekara 4 ne zan jira, amma ya ƙi. Kin san har ofis ɗin baban shi na je, da ya kira shi sai cewa yayi baya son ta, ya zan yi? Ban san ya zan lallashi Hikima ba." Ajiyar zuciya mai nauyi mama ta ajiye cikin damuwa ta ce, "To yanzu ya zan yi kenan? Ya zan mata? Babu abin da na tsana kamar ganin ta a damuwa." Tashi Baffa ya ce mu je na ganta. Ban yi tunanin kowa zai shigo min ɗaki ba, shi yasa ban yi jamming ba, ina zaune saman prayer mat ɗina da na idar da sallah. Na faɗa na haɗa kaina da gwiwa ina ta kuka, ni ma na gaji da halin da nake ciki. Ina son na koma normal self ɗina amma zuciyata ta ƙi bani haɗin kai. Kwata-kwata na kasa cire wannan kalmomi biyun da Abdallah ya faɗa min. Na kasa tsayawa na rarrashi kaina. Ji ne an turo ƙofa, da sauri na ɗago tare da miƙewa tsaye ina share hawayen idanuna da hannayena. It is too late. Dan sun riga da sun gani, gabaki ɗayansu fuskokinsu babu walwala. Babu wani annashuwa sai tashin hankali, musamman ganina ina kuka. Mama ta riƙo hannuna ta zaunar da ni kan sallayar da na tashi a kai, idanuna a warwaje saboda ko na ƙi ko na so yau dole zan faɗi matsalata. Ga mamaki na babu wanda ya tambaye ni sai nasihohi da Baffa ya dinga min akan yadda da ƙaddara. Haka nan sai na ji zuciyata ta yi sanyi. Na rungume mama na ƙanƙame ta ina ta kuka, amma tun daga wannan ranar na daina yawan tunani. Wani irin murmushi na farin ciki Maina ya saki yana zaune ofis ɗin shi, ya gama clearing patient ɗin shi na ranar. Sanye yake cikin shirt da Armani jeans wanda suka ƙayatar da shi. Maina is handsome and charming, ba dai yayi shiga ka kushe ba. Sake kallon system ɗin shi yana ƙara karanta email ɗin da ya shigo na releasing ɗinsa da aka yi zuwa Rasha don ƙarin karatu. Kan shi ya shafa yana addu'ar bayyanar Lulu kafin ya kammala karatun nan. Dan idan ya gama bata nan to ba shi da wani excuse kuma na rashin aure. Ya san dole ne ya auri ko wace ce. Dan Alhajin sama ya ba shi last chance akan idan ya dawo shekaru 4 kenan. To ko bai kawo macen da yake so ba, Alhaji ya ce aure zai masa. Duk satin duniya sai ya yi istihara na neman zaɓin Allah, amma for once bai taɓa jin jiran da yake yi wa Lulu ɓata lokaci ba ne. Shi dai kawai na jin wani abu mai girma yana jiran shi. To da ya zauna ɓata lokacin shi, ya ga is more better ya je ya ƙaro.
Likitan laka, shekaru 3 yake ganin zai yi, tunda dama yana da exposure sosai kan aikin. Ammi na kicin ita da Rukayya da Nafisa suna haɗa burabuskon shinkafa. Gabaki ɗaya gidan ya turare da ƙamshin abincin, ga wata lafiyayyiyar taushe da Amna ta haɗa. Suna kammalawa kowa ya fito, Rukayya na ta ɓacin rai. Don duniya babu abin da ta tsana kamar shiga kicin. Ba ta so, ba ta kuma ƙaunar hakan, amma ya za ta yi? Tunda Salima ta haife ta. Gwara-gwara gidan Hafsa idan ka je ita da kanta take girkinta. To lokuta da dama can take guduwa. Dukkaninsu falo suka zauna. Nafisa na ƙara tambayar Ammi wasu abubuwan, tana ta bata amsa. Tana jin daɗi. Ƙafar da ta sa ta auri bayan Rukayya ganin yadda take tura baki tana tattanza channels. Ai ke kam na ga mai tsautsayin da zai kwashe ki. Yarinya ba ta son a more ta sai son jiki kamar kasa. Dariya Amna da Nafisa suka yi, hakan ya kular da ita, da ke ita ce ƙarama. Alhaji Nafi'u ya ɓata ta da yawa, shi yasa ta raina kowa kuma ba sa shiri da amman tasu. Tashi ki je ki cire naman nan daga oven, ki saka cikin tray ki kawo dining. Tashi ta idanunta har sun kawo ruwa ta ce, "To Ammi, amma kina ganin dariyar da suke min ko? Sun yi ɗin. Wuce ki yi abin da na saki." Ta faɗa tana hararar ta, kanta ta gyaɗa ta wuce kicin ɗin. Tana tunanin irin sharrin da za ta yi musu gurin Abba. Ta nufi kicin ɗin sai ta ji sallamar Maina, ai da gudunta ta dawo tana ihu. Oyoyo yaya, oyoyo. Gabaki ɗaya suka miƙe, kowanne farin ciki fal fuskar shi, rungume shi Nafisa ta tana ta ihu. Kanta ya rankwasa yana cire ta daga jikin shi ya ce, "See this girl, baki san kin girma ba ne?" Turo bakin da ta tana shafa kanta sai muryar Abba suka ji yana faɗin, "Maina, daga zuwanka za ka fara dukar min ‘yata?" Sake shagwaɓe fuska ta tana diddira kafa ta nufi gurin Abba tana faɗin, "Abba, tun ɗazun yaya Amna take ta duka na." Buɗe baki Amna ta cike da mamakin iskancin Nafisa. Abba ya duba Amna yana doka mata harara ya ce, "Ke za ki bar gidan nan yanzun nan. Yanzun nan mun riga da mun miki aure. No room for disturbance." Baki Ammi ta taɓe tana faɗin, kai ta biye ta dai tana haɗa ku faɗa da ‘ya'yanka. Ɗauke kai yayi yana shigowa ciki suna gaisawa da Maina wanda ke ta dariyar diramar gidan nan. Dukkaninsu tare suka zauna don cin abincin, sai lokacin Ami ta tuna da wannan naman da ta ce a ciro daga oven. Cikin sauri ta miƙe ta nufi kicin ɗin, tana buɗewa har ya fara ƙonewa. Ranta a mugun ɓaci ta fito riƙe da tire, sai dai kafin ta yi magana wayarta ta fara ringing. Ajiye musu tire ɗin ta nufi gurin wayar kamar ba za ta ɗauka ba ganin maman Fainusa ce. Amma sai ta ɗauka suka gaisa kamar yadda suka saba. Sannan maman Fainusa ta ce, "Hajiya Salima, ya maganar mu kuwa?" Duk da Ami ta san abin da take nufi, ce mata ta wace magana kenan. Ɗan dariya maman Fainusa ta ce, "Zancen haɗin da za a yi na Fainusa da Dakto mana. Na zata maganar nan ta riga da ta wuce, Hajiya Baraka. Kin ga Maina ba yaro ba ne balle na ce zan yi mishi dole. Shi da kanshi ya faɗa min babu wani zance makamancin wannan. Just because yayi liking ɗinta ba shi ba ne son ta yake ba. Kullum ihun mu maza na wulaƙanta mana 'ya'yanmu a gidan aure. Ba fa laifinsu ba ne duka, mu ma akwai namu laifin. Yanzu ki kalli yadda ake cusawa Maina Fainusa. Yarinya mai tarbiyya, kyakkyawa, mai aji, amma a ce bin namiji ake ya so ta. Haba Hajiya." Ammi ta ba ta amsa don takaicin halin da muka tsinci kanmu a yanzu muke. Muke takaicin rayuwarmu a yau take. Takaicin rayuwarmu a yau. Ai ita mace ita za a dinga bi ana so, ba wai ita ta dinga bin namiji ba. Amma Hajiya Salima, ƙarin zumunci ne fa. Cike da mamaki Ammi ta ce, "Don Allah Hajiya Baraka, mu bar maganar. Ko kuma ki nemi shi Mainan ku yi magana da shi in person. Sai an jima, ki gaida Fainusa." Daga haka ta hanging off, ranta a ɓace ta ƙaraso inda suke zazzaune ta zauna tana musu bayani. Dariya Abba ya ce, "Ɗan Hafsa ya yi kasuwa, zan kira babarka na faɗa mata." Dariya Maina ya ce, "Ai Abba, iya wannan ka sani, shi yasa gwara na bar ƙasar kowa ma ya huta." Taɓe baki Salima ta ce, Ka san da ka dawo babu ɗaga ƙafa ko? Ba ka so dole ka yi aure? In ba ka son dole ka yi aure." Wani ihu murna Nafisa ta saki, hakan ya sa Salima kai mata duka tana faɗin, Da ban da ke ki akan kin ƙona naman ba shine za ki yi ihu? To remind me of your existence. Za ki sani wallahi duk ranar da kika shigo, za ki sani duk ranar da kika shigo hannuna. Abba ne ya ce, "Haba tawan, babu kara, ina zaune ana dukar min auta." Hararar sai ta ce, "Ku kuka sani." Dariya ya sosai, su Amna na taya shi.
A daren Maina ya koma gidansu, wato gidan Aminu, bayan sati 2 dukkan wasu shirye-shirye sun kammala. Haka aka ɗunguma aka yi mishi rakiya a airport ya tashi zuwa Rasha. Sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ba da sa'a ya kuma ida nufi. Cikin lokaci ƙanƙani na fara dawowa hayyacina tun ranar da su mama da baffa suka yi min magana na ji zuciyata ta yi sanyi. Amma lokacin akwai burbuɗin takaici da zafi a ciki, amma haka nan ko don na faranta musu rai ya sa na daina zaman ɗaki. Ina kuma ƙoƙarin ganin na ci abinci. A hankali a hankali na fara fuskantar break up is not the end of life. Wasu abubuwan a rayuwa suna faruwa ne to make you more stranger. Kwata-kwata Abdallah bai cancanci hawayena ba, bai dace na uzura wa kaina saboda mutum ɗaya ya ce baya yi da ni ba. To da wannan maganganun na samu na dawo normal self ɗina, duk da ba a ɓari a kwashe daidai, amma na yi ƙoƙari sosai. Yammacin Lahadi ne, ina ɗaki na gama jera uniform ɗina da aka kawo daga gurin guga a wardrobe. Idanuna suna kan wata ƙatuwar cardboard paper da na manna a jikin bango. Ina countdown na graduation, tun daga 200 days na fara, yanzu gashi bai fi 50 days ya rage ba. Dab muke da kammala WAEC mu fara NECO, wani farin ciki na ji a raina. Tuna cewa ni ma na kusa na ji yadda ake ji. Mun kusa hannun riga da wahala. Dan duk tunanina secondary school is the worst of all. Ban san gashi irin na oven na ABU yana jira na ba. Musa Ilyasu aljanna ce, but we all have this mentality idan muna secondary, tunani muke it is the end of life. Not knowing komai yana gaba. Ko da za a yi maka bayani, you will never believe that har sai ka zama eyewitness ka kuma yi experiencing wutar. Shigowar mama ya sa na jiyo fuskata da murmushi na ce, "Mamata, Zainabu ta?" Ta bani amsa tana kallon gyaran da na yi. Gyaran da na yi kanta ta kiɗa min ta ce, "Hikima, ko zancen su Fadila ba kya yi, sati wajen 5 zuwa 6 Fadila ba ta zo ba, sai mijinta kawai." Ni ma cike da damuwa na ce, "Ni ma ina ta tunanin su mama, kin ga na ta kiranta ba ta yi picking ba, na yi mata text amma ko ɗaya ba ta yi replying ba." Yadda mama ta ƙura min ido sa na ji maybe tana da insight akan abin da ya faru. Girgiza kanta ta ce, "Ki shirya ki je gidan." Kallon kaina na yi, baƙar riga ce a jikina, hakan ya sa na ɗauko mini veil. Ƙarshen shi wasu stone ne suna ta sparkling, ina sakawa na ɗauki wayata, na wa mama sallama na tafi. Tunda na fito na ji gabana yana faɗuwa don ban san me zan tarar gidan Hamma Musaddiq ba. Dan tabbas na san akwai abin da ya faru babba, idan ba haka ba ta yaya Anty Fadila za ta yi kwanaki sama da 40 ba ta neme ni ba, ba kuma ta zo gidanmu ba? Haka na ci gaba da sake-sake cikin zuciyata har na zo parking space. Idanuna cikin na Anisa wadda ke tsaye da handbag a hannunta. Ta sha kwalliya kamar aljana, sai na ji dariya na neman kuɓuce min, amma na yi saurin maida ta saboda fitowar zaki. Tunda ya kalle ni ya haɗe rai sannan ya ce, "Ke, zo nan." Babu musu na je inda yake, sai da ya gama rufe seat ɗin shi sannan ya ce, "Gidan uban wa za ki je? Ba na ce miki Anisa za ta zo ba, ita kaɗai za ki bari a gidan?" Kallonta ne tana ta wani bubbuɗe hanci kamar ɓauna ita a dole mai saurayi, sannan na ce, "Mama ce ta aike ni." Daga haka na juya na ficewa ta, a raina ina ayyana da da yanzu ba ɗaya ba ne. Idan da na ɗauki irin wannan rainin, yanzu ba zan ɗauka ba. Gidan uban shi ne kamar yadda yake gidan ubana. Tunanin hakan sai na ji kamar na zaƙe, kamar abin da na ayyana ɗin ba haka ba ne. Ina ta tafiya ran nawa a mugun haɗe, na yi kicin kicin, na yi kicin kicin. A dole kada wani ya gani ya nuna interest ɗin shi a kaina. A tunanina I want to cheat nature, ban san cewa wani hakan da nake yi shi zai burge shi a kaina ba. Tunda na sallama cikin gidan na san akwai wani abu da yake faruwa. Gidan gabaki ɗaya a hautsine, ba wai babu shara ba, a'a, an yi shara amma kwata-kwata gidan tamkar babu mace a cikin shi. Babu wanda ya amsa min sallama, a tunanina matar gidan tana ɗakinta. Amma ina shiga falon na tarar da ita a zaune ta zabtarga tagumi, kawai sai na ji dariya tana neman kuɓuce min saboda kayan da ke jikinta. Wani baggy skirt ne purple wanda tsayin shi har ciki ya kai mata. Saman shi riga ce ta bacci blue wadda tsayinta har gwiwa. Armless ce babu hannu, kanta wata baƙar hula ce wadda ta yi mata kaɗan. Duk gashin kanta na ƙeya ya bayyana. Ya ci kurkuɗe, in short tamkar wata sabuwar kamuwa haka take. Idanunta sun kunkumbura sun yi jawur da su kamar wadda ta yi kuka ko kuma babu isasshen bacci, sai na ji tausayinta ya kama ni. Because definitely something is wrong. A iya sani na da Aunty Fadila ban taɓa ganin ta a hargitse ba.
Ko da yaushe a cikin kwalliya take yi. Gefenta na zauna har sai da na amma bata san na zauna ba har sai da na taɓa ta sannan ta firgigi ta dube ni. Muna haɗa ido ta ɗauke kanta tana ƙoƙarin miƙewa. Hannunta na riƙo amma haka ta ƙwace ta shige ɗakinta ta kullo ƙofar. Miƙewa na yi na yi sororo kamar doluwa. Me nufin Anty Fadila, me ne mata? Shiru na ina tariyo last encounter ɗinmu, to ko dai ranar Hamma Musaddiq ya mata wani abun a kaina ne. Shiru na ina ta tunanin possible abin da zai saka Anty Fadila yin fushi da ni. Ganin babu ko abu ɗaya da zan iya tunawa ya sa kawai na cire belt ɗina na ɗaura. Na shiga kicin sai da na toshe hancina saboda yadda yake tashi. Naɗe hannuna ne na fara wanke-wanke, ina gamawa na hau share-share da mopping. Kafin wani lokaci kicin ɗin ya yi tsaf, sai na ɗauko tukunya na ɗora abincin dare. Tunda ai 5 ta wuce. Ina cikin wanke shinkafa na ji an riƙe hannayena. Ɗago idona na yi, ko ban kalla ba daga hannayen na san Anty Fadila ce. Kallon fuskarta na yadda take mutum kamar bata taɓa dariya ba, janyo ni ta dinga har sai da muka zo ƙofar falon. Sannan ta ce, "Fitar min a gida, munafuka kawai." Turjewa ne na ƙwace hannun nawa na ce, "Anty Fadila, me yake damun ki, me ya faru?" Hankaɗe ni ta ina iya hango hawaye na taruwa a idonta da yadda take battling da su don kada su zuba. Ta yi nasara a lokacin ta maida su, muryarta na rawa ta ce, "Tambaya ta kike yi?" Na ce, "Ki fitar min a gidan nan, munafuka macuciya kawai." Zagin da ta yi min ya buge ni saboda babu wanda ya taɓa min irin shi. Amma ban ma saka a raina ba, fata na kawai na ji meye matsalar. Anty Fadila, ki haƙuri. Duk na ɗauki sunayen da kika kira da shi, amma don Allah ki faɗa min inda matsalar take. Kawai sai ta rungume ta saki kuka, hannunta na kama na zaunar da ita kan cushion, sannan na ɗauko mata tissue box na ajiye mata gabanta ba tare da na furta komai ba. Ta jima tana kuka sosai kamar dan shi aka halicce ta, sai da ta gama kukan mai isar ta. Sannan ta miƙe, na ɗauko robar jazbon mai sanyi daga fridge na miƙa mata. Babu musu ta karɓa ta kwankwaɗa, sannan ta dinga jera ajiyar zuciya. Me ya faru? Kamar na ce fara kuka ai sai ta ƙara sakin wani kukan, amma shi bata ɗauki lokaci ba ta yi shiru, sannan ta ce min, "Musaddiq ya ce aure zai yi, aure zai ƙara." Idanuna a waje cike da mamaki na ce, "Aure? Kai Anty Fadila, wani aure, ana zaune lafiya?" Hawayenta ta ɗauke da tissue da ke gabanta ta gyaɗa min kai in confirmation, sannan ta ce, "Da gaske yake, Hikima. Dama tun ranar da na aure shi na shirya wa zuwan ranar nan. Amma ta zo min ba a yadda na expecting ɗinta ba." Cike da tausayawa da damuwa a muryarta na ce, "Ki haƙuri, Anty Fadila. Ban hango wani aure da hamma na zai ƙara ba, kin san waye mama da baffa. Kin san su, kin san halin su, kin san ba za su taɓa bari ki wulaƙanta ba. Amma kamar akwai wani kuskure guda ɗaya da mu mata muke making a rayuwarmu. Allah ya halatta maza su auri mata daga ɗaya zuwa huɗu matsawar za su yi adalci. Ni ban san aure ba, ban san me a ciki ba, kishi halitta ce a wani ɓangaren. Ina ɗaukar kishi tamkar jaraba ce daga Allah a kanmu. We are tried with kishi, kuma more than 60% na matan duniya ba sa cinye wannan jarabawar. In your case, kalli jikinki Anty Fadila, kalli ɗakinki, kalli kicin ɗinki, komai upside down, kina ganin wannan shi zai hana ya yi abin da ya niyya? A'a. Sai dai ma ki ƙara mishi ƙaimi da zai samu. Kar ki manta, the society we are in, namiji is always namiji ko da yaushe shine gaba akan mace a ƙasar Hausa. Shi yasa za ki ga namiji yana neman mata bayan yana da aure, amma da kin ce za ki kashe auren, the society will curse you, za su ce it is too small, ki kashe aurenki. Idan ke ce ƙazama, the society will tell him take another wife. They will never give him a solution to his problem, sai dai ƙara aure. Anty Fadila, ki haƙuri, idan da a ce ina da ƙarfin iko, da babu macen da za ta wahala, kuma insha Allah ki ɗauka zancen auren nan ya mutu, babu shi. Ina yin shiru ta ce, "Mama ta yi gaskiya ta saka miki hikima, lallai kina da shi." Murmushi na jin yadda ta yi flattering ɗina, sai na daidaita na ce, "To ni kuma kin ce min macuciya, munafuka, me na yi?" Gani ne ta ɗauke kanta alamar ta ji kunya, har na fitar da rai za ta yi magana sai ta ce, "Hikima, na ɗauke ki tamkar ‘'yar uwata. Ban taɓa miki kallon ƙanwar mijina ba." Sai ta yi shiru. Hakan ya sa na ce, "Mhm, alamun ina jin ta." Ta ce, "Ashe ba haka kike ɗauke ni ba? Ashe za ki iya jin za ki auri Musaddiq mai kishi da ke?" To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.